Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Za ka iya ɗaukar fansar mahaifinka? Zan iya. Ya faɗa jikin shi yana rawa sakamakon riƙe shin da ta yi kamar zai fasa ihu, sannan ta yi ƙoƙarin daidaita su. Suka faɗa gadon tare da kallon shi, sannan ya ce mata, "Sultana Hoyam, ki rufa min asiri. Zan ƙara maka matsayi, sannan kai ma zan fitar da kai na nuna musu kai jininsu ne daga Fuje, idan kuma ka ƙi yarda tabbas sakamakonka ba zai mana kyau ba." Jikin shi yana rawa tare da rintse idanun shi, haka ta yi aiki da tsarin shi tare da bawa ranta da zuciyarta abin da take kwaɗayin samun shi. Tun da yake ko bai taɓa jin ya yi wani abu da su ba, amma yau ga Sultana Hoyam tana amshe mishi samartakar shi tare da sarrafa shi yadda ranta yake so. Ya gaji sosai don a kanta ya fara sanin mace, amma bai taɓa sanin za ta iya sarrafa shi har haka ba. Idan ya duba yadda ta manyanta. Kwanciya ta yi a jikin shi tana fidda numfashin wahala, ta kalle shi sannan ta ce mishi, "Kana da daɗin mu'amala, ban yarda ka ajiye ko baiwa ba. Don yin hakan zai iya haifar mana da tarzoma. Ni ɗaya ce a ranka kuma za ka ci gaba da ajiye ni." Ta faɗa hakan tana mai miƙewa daga jikin shi ta nufi banɗakin ta tana mai gyara jikinta. Tashi ya yi tare da barin ɗakin, ya saka kayan shi sannan ya nufi gidan shi ya kwanta. Kuka ne ya ƙwace mishi, ya zo ne ɗaukar fansar mahaifin shi da taimakon Sultana Fazilatun Nisa. Ya shigo fadar amma ita bai gaya mata fansa ya zo ɗauka ba. Bai san ta yadda zai gaya wa mutane abin da ya kawo shi ba, don bai yarda da kowa ba, sai dai kash, wannan tsohuwar mayyar ta lashe mishi tanadin shi a kan matar shi da zai aura. Babu wanda ya san cewa yana cikin amirai na cikin masarautar sai ita. Tabbas akwai ɗan leƙen asiri a cikin daular baki ɗaya. Don haka dole ya sake lalle kuma zai saki jiki da Sultana Hoyam domin ya samu ɗaukar fansar mahaifin shi a kan ɗanta. Yau tun safe ya kasa yin komai, kasancewa yau za a yi zaɓen 'yan matan da za su zama matan shi da wanda za su zama ƙwarƙwarorin shi. Haɗiye yawu ya lokacin da ta shigo sanye da doguwar riga, kanta yane da mayafi, tana ta mutsutsuke hannunta. Duk sai ya ji duniyar ta yi mishi faɗi da ƙanƙanta. Kallonta yake yadda ta sunkuyar da kanta, hawayen da yake son ya zuba daga idanun shi ya maida. Bai ci gaba da kallonta ba amma kuma yana kallonta da wutsiyar ido. Har ila yau kina nan akan bakarki. Mutsutsuke hannuna na yi tare da ɗago kaina ina kallon shi, Mehran. Ajiyar zuciya ya sauke tare da naɗe takardun hannun shi. Ya watsar a ƙasa sannan ya ce, "Hmm." Ya miƙe tare da nufar ƙofar fita daga ofishinsa na cikin gidan. Har yanzu kina da damar sauya tsarinki. Aman Mehran, kai adalin shugaba ne kuma na san za ka min adalci. Aman, ba zan hana ka ɗaukar matakan da suka dace a kaina ba, amma matakin da za ka ɗauka ya tsaya a kaina, wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah zan kashe ka. Zan taho na soka maka wuƙa a nan ɗin da ake dafewa. Kullum Noman shi ne zaɓina, kar ka sake mu haɗu a matsayin fure cikin ƙaya. Ina gaya mishi haka na juya abuna tare da barin gurin. So ya yi mishi illar da ba zai iya hukunta ta ba, ya gaza fahimtar me yasa baya iya mata hukunci yanzu idan ta yi mishi laifi. Lallai ta cancanci kyautar da ta dace. Da haka ya ci gaba da tsayuwar shi a gurin har zuwa lokacin da aka fara ƙoƙarin taruwa. Lokacin da aka fara gabatar da zaɓen ne Noman suka fito daga cikin gidan sarautar shi da Ikram. Daidai lokacin da ake gabatar da sunanta a matsayin shugaban ƙwarƙwarorin shi. Tana riƙe da hannun Noman, kallon kallo suke yi da Mehran tare da Abrad da yake tsaye, sai Nawaz da Fudel shi ma yana kallon su. Sai Zuhair wanda shi ma ya gama kaɗuwa. Dafe ƙirjin shi ya tare da kallon lokacin da Noman ya riƙe hannunta. Bayan ya haura doki ta haura bayan shi, sannan ya sukwani dokin da mugun gudu. Miƙewa ya a hankali, shi kanshi bai san yana zub da jini ta hanci ba sai da Fidel ya riƙe shi. Idan kuka kama su, ku sare min kanshi da hannun shi da ya riƙe ta, sannan ku kawo min ita nan. Gefe Abrad ya ja Nawaz ya mishi magana, sannan suka fita da gudu tare da bin bayan su. Tafiyar minti 20 ya kai su gaɓar ruwa, suna zuwa suka samu Sarwat da jirgi yana jiran su, babu ɓata lokaci suka bazama. Suna yin nisa su ma dakarun Summit da na Oman suna isowa. A bisa fifita baiwarka sama.
A bisa fifita baiwarka sama da sauran danginka, hukumar masarautar nan sun shaida an dakatar da Aman Abdulsamad Mehran na biyu na tsawon shekaru 10. Dafe ƙirji ya yi tare da miƙewa da ƙyar kamar zai faɗi aka tare shi. Cikin gidan aka nufa da shi. Murmushi Sultana Hoyam ta yi tare da kallon Amir Hud da sauran gwamnatin ƙasar. Tafiyar awa 6 muka yi a kan teku muka ɓace wa ganin sai da muka isa gabar Askandariya Noman ya ce wa Sarwat ku juya akalar zuwa Istanbul. A'a, ni dai nan ya yi min. Kika ce ya miki? Gyaɗa mishi kai na yi tare da murmushi, shiru na ina kallon shi. Mehran. Zuciyata ta ambace shi. Tunanin me kike yi? Murmushi na sannan na ce mashi babu a taƙaice. Na zata ko na wancan wawan ne. Kallon shi ne tare da jin zafin kalaman shi. A'a, ba wawa ba ne. Don Allah mu mutunta junanmu. Daga haka na sauka a jirgin domin na ji zafin abin da ya faɗa a kan Mehran. Sai da na yi nisa da shi ne nake tunanin shi. Duk ya ban tausayi duk da bai fito ya ban haƙuri ba amma tabbas ya roƙe ni na zauna da shi ta hanyar sauƙaƙa muryar shi a kan barin gurin shi. A taƙaice haka muka shiga cikin garin tare da neman gidan wani limami. Ana sallar isha'i aka ɗaura aure na da Noman Anwarul Karim, auren da ya biya sadaki da silallar zinare. Bayan sun sama mana gidan da za mu zauna nan da kwanaki kafin mu wuce Istanbul. Shigowa ya yi tare da kallona yana murmushi. Ba na jin daɗin rayuwa, kawai na amshi auren ne a matsayin abin da zan yi na faranta mishi. Don haka bayan ya kawo mana abin motsa baki muka ci, nan ya ja mu sallah kasancewar shi mutum masanin addinin Musulunci. Ya jima yana mana addu'a sannan muka shiga hira tare da tuno alƙawarinmu. Mun shagala ainun mun yi nisan da ba ma jin kira ihun jama'ar gari tare da sauke nishin da yake yi ne ya hana ni fahimtar komai. Buga mana ƙofar aka yi tare da cewa Noman, dakarun Samet sun iso. Da sauri ya katse abin da yake shirin kai ni lahira ban shirya ba domin ban san yadda zan kira azabar da nake ji a tare da shi ba. Sai dai bai kai ga isa inda ya dace ba Sarwat ya dakatar da shi da sauri muka mai da kayanmu sannan muka fito da gudu muka yanki daji. Ashe sun mana ƙofar rago ne kasancewar shi ne a gaba. Suna ganin shi suka shiga saran shi da haka muka yi saurin sauya hanyar mu. Shi kuma ya samu damar ƙwace takobin hannun mutumin suka shiga yaƙi domin mu gudu. Ihun shi da na ji ne ya sa ni tsayawa can. Zan dawo da gudu Sarwat ya kuma damƙe hannuna ya kuma nausawa da ni dajin. Allah sarki, duk da hakan bai bar su ba. Ya ƙi faɗuwa haka ya ci gaba da yaƙi da su har ya daina iya yaƙi sannan ya juya dajin da gudu saboda ya ga wasu sun bi bayan su. Haka yana bin su suna saran shi. Bakin wani rami muka tsaya ni da Sarwat, juyawa ne tare da jin ihun Noman ka bar na tafi gurin shi. Dakarun ne suka iso gare mu tare da Noman ɗin da ya gama galabaita da zubar jini. Soka mishi takobin suka yi ya zube a kan gwiwar shi. Sarwat, faɗa ruwan, ki zo nan mu maida ki Samet kyautar da Sultan Ahmad Mehran ya aiko ni. Wayyo Allah na, wallahi sai na sare kan Mehran. Na faɗa da ƙarfi. Fusgo da Sarwat ta yi tare da tafiya da baya fanjam muka faɗa cikin ruwan. A lokaci guda muka nutse cikin ruwan. Daga nan ban kuma tuna komi ba. A hankali ne ta nitsewa ƙarƙashin ruwa idanuna a buɗe ina kallon lokacin da dakarun Samet suka soka mishi takobi. Daga nan ban iya tuna komi ba, wani abu ne ya gifta a kan idanuna. Ko da Sarwat ya ɗaga daga cikin ruwan ya shiga neman ta bai ganta ba, haka ya yi ta lalubanta har ya gama bai ganta ba. Don haka ya fito bakin gaɓa tare da fashewa da kuka. Ya zauna a gurin har ya fara hango dakarun suna zuwa gurin shi. Cikin ruwan ya koma tare da tsallakawa ɗaya gaɓar yana kallon su. Suka gama neman ta har suka gaji sannan suka bar gurin baki ɗaya. Komawa gurin da shugabansu yake suka yi bai zare mayafin fuskar shi ba sannan ya kalli Noman da yake durƙushe. Zuwa gaban Noman ya yi tare da jan iska sannan ya kalli Noman. Ka gane ni? Cikin wani irin yanayi mai wahalar faɗi ya kalle shi. Kasancewar akwai mayafi a kan fuskar shi sannan ya sunkuyar da kanshi yana murmushi. Na san mutuwa zan yi sai dai ban san me na yi maka ba. Yarinyar nan dai matata ce kuma a cikin daren amarcinmu kuka ci amanarmu. Ni na san mutuwata, kai kuma taka mutuwar ba za ta yi kyau ba. Dariya ya sannan ya ɗago kan Noman yana faɗin ƙaunar da nake mata. Ko da Sultan Mehran ne da Abrad ba zan bar su ba. Ƙaunar Ikram ne ya janyo haka. Sauka lafiya amma kuma na rufe ƙofar da za a zarge ni. Cikin zafin nama ya yanke maƙogwaron Noman sannan ya juya yana kallon dajin kafin ya ce ku jefa shi cikin ruwan kifi su samu kalaci. Ina mutanen da na tura su nemo min Ikram?
Da gudu suka taho tare da durƙusawa sannan suka ce, ranka shi daɗe, ba mu same ta ba gaskiya. Wani uban ihu ya buga sannan ya ce, maza ku koma cikin ruwan ku duba min ita ko na kashe kowa. Samed, bayan kwana 3, a hankali yake buɗe idanun shi, Fudail ne da Rakshan zaune a kusa da shi. Ina yarinyar take? Sultan, yau kwanan ka 3 kana sume, don Allah ka yi haƙuri ka samu lafiya. Kallon Fudail ya cikin nutsuwa tare da limshe idanun shi, ta tafi kenan? Gyaɗa mishi kai suka yi, shigowar dattawan fada ne ya sa shi limshe idanun shi. Mehran, ya jikinka? Jikin shi da sauƙi. Kallon juna dattawan suka yi tare da kallon shi. Ka ji hukuncin da aka yanke maka? Lashe bakin shi ya yi tare da ɗauke kanshi a kansu. To daga yau za ka koma Darul Harami. Ka zauna har sai ka cika wa'adinka sai mu san abin yi. Kana da damar shiga duk wani abin da ya shafi masarautar, za ka iya ba da gudunmawarka ta hanyar shiga yaƙi ko kawo daidaito. Mulkin ne dai baka da hurumin shi. Idan kuma muka samu labarin za ka dawo da ƙarfin tsiya, za mu iya yanke maka hukunci. Mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so ya kuma karɓa a hannun wanda ya so. Ba isata ba ce ta sa ni samun mulki. Allah ya nufa ta hanyar mulki zan san waye shi, sannan damar da kuke bani na zama a nan shi zai kuma tabbatar min da ni ɗin ɗan gatan Allah ne. Ya faɗa a hankali sannan ya ɗauki rigar shi ya saka kafin ya nufi gurin da kayan shi yake. Zai ɗauka Fudail ya riga shi tare da haɗa komai na cikin gidan wanda yake mallakin shi ne. Sannan za ka iya zaɓen 'yan mata, lokaci bai ƙure maka ba. Murmushi ya sannan ya ce musu, mace da dukiyarta ba sa gabana. A hankali yake hango ta ana gobe abin zai faru. Iska yana kaɗawa tana ƙoƙarin rufe gashin kanta, wanda iska ta janye mayafinta a kanta. Yatsuna fuska ta yi iyaka. A nan ya fahimci lafiyar gefen fuskarta domin ya ga yadda take taɓa gurin kar ya fita, amma kuma hakan bai zo mishi ba. Bai san lokacin da ya ɓata yana gurin ba har sai da Fudel ya ce mishi, Mehran, mun gama. Sunkuyar da kai ya yi tare da juyawa sannan ya gyara rigar shi suka fito daga cikin gidan. Ana tafiya da kanshi juyawa yana kallon dakarun shi wanda suka cire hularsu. Zunzurutun girmamawa. Tun da ake sarakuna a cikin daular shi ne kaɗai ya ƙi a yi yaƙi, duk da kuwa members na Emirate Councilors ɗin shi suna buƙatar haka, amma bai taɓa jin a ranshi a zub da jinin mutanen shi ba. Lumshe idanun shi ya tare da kallon hanyar da aka nufa da shi, da farko sai kun wuce wani forest mai tsayi da duhuwa. A hankali ya tsaya cak sannan ya kalli Darakshan ya ce mishi, gurin nan akwai macizai. Gyaɗa kai ya tare da cewa, i Sultan Mehran. A hankali suka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin gidan mai ɗauke da manyan ƙaton gate da tutar musulunci. Murmushi ya sannan ya kalli tsarin gidan, kamar wani villa haka gidan yake. Duk da ya san a keken doki ya dace ya zo, amma ya zaɓi zuwa da ƙafa saboda ya san meye rayuwa. Dakaru sama da 100 suka kwaso kayan shi sannan aka ba wa wasu dakaru kimanin 500 damar gadin shi. Amma an turo da wasiƙar cewa ana buƙatar Darakshan a fada, kasancewar shi ɗa ga Amir Fujair. Bayan tafiyar shi ne ya kalli Fudel da yake ta ƙoƙarin ganin ya gyara ko'ina shi da wasu dakaru. Bayan kamar minti 10 sai ga Malika da wasu 'yan mata bayi sun shigo fadar. Ina miƙa gaisuwa Sultan Mehran, Sultana Wayam ta turo ni na zo nan na zauna da kai. Kallon shi Fudel ya yi sannan ya kalle ta ya ce mata, za ki zauna amma wa dakaru za ki kula da cin su. Gyaɗa kai ta sannan ta ce mishi, ina neman alfarmar ko amintaccen bawan Sultan zai bani damar mu kintsa gidan. Kallon Sultan Fudel ya yi sannan ya ce mata, an ba ku damar haka. Cikin abin da bai fi awa 2 ba suka gyara gidan tare da jera komai inda yake buƙata. Sannan ya kalli Fudel ya ce mishi, ina son na yi rayuwa kamar kowa amma ba ni da alƙibla, ko za ka sama min malamin da zai na koyar da ni? Gyaɗa mishi kai ya yi sannan ya zauna tare da kallon ƙasa kafin ya ce mishi, gidan nan yana buƙatar maganin macizai don na ji ƙamshinsa a ko'ina. Insha Allahu Sultan, zan taho da su yanzun. Haka ya fita daga cikin gidan tare da nufar wajen gari. Daga nan gidan limamin garin ya nufa. Nan ya zo mishi da batu akan abin da Sultan yake buƙata. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce mishi, zan baka almajirina ka kai mishi, insha Allahu zai zauna da shi iya adadin yadda ya yi muku. Sannan ka ce gidan akwai macizai, ka ce gidan akwai macizai, to ba ni da wani abin da na sani akan haka. Ku nemi masu kama macizai. Sai na ƙara muku da cewa kuna ƙona habbatus sauda a gidan, da izinin Ubangiji komai zai bar gurin. Haka suka rabu tare da almajirin malam sannan suka shiga neman masu kama macizai. A nan suka samu wani dattijo ya ba su wani abu kamar alkama sannan ya ce musu, ku watsa, insha Allah babu macizan da za su dame ku. Mun gode dattijo. Ya faɗa tare da bashi silallar zinare.
Inda suka nufi cikin Darul Alharami suke watsa abu mai kama da alkama har suka gama zagaye bila baki ɗaya. Lokacin da ya shigo da almajirin malam bai ga Sultan Mehran ba. Duba ko ina yake amma babu shi, babu alamar shi. Ke, ina Sultan Mehran yake? Ɗago kai ta yi tare da kallon saman bila, ajiyar zuciya ya sauke sannan ya nufi bilar. A nan ya same shi tsaye ya juya yana kallon dajin da yake cikin masarautar. Wasu shuɗaɗɗun yanayi yake ji. Sultan, baka ce min komai akan yarinyar nan ba. Sunkuyar da kanshi ya yi ƙasa sannan ya ce mishi sun mutu. Sakin yadin hannun shi ya yi tare da jin kamar zai faɗi. Fudel ya riƙe shi haka yake tare da kallon gefen shi yadda wasu tsuntsaye suke tsalle tare da taimakon junansu. Hawaye ne ya zubo daga cikin ƙwayar idanun shi, ɗaya ya sauka a kan hannun shi da yake dafe da ƙirjin shi. Sultan, ka yi haƙuri, ban taɓa sanin cewa ka yi nisa a ƙaunar da kake mata ba. Sai yau da ba zan taimaka musu ba. Ban zama bawan kirki ba, na zama kamar sauran al'ummar da suke tahowa domin ɗaukar fansa. Sai dai na yi haka ne domin na ga farin ciki a kan fuskarta. Ban yi don na tozarta ka ba Sultan, za ka iya hukunta ni a kan laifin da na aikata. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.